Kana tare gaban sarki. Ya baya kaɗan.
Sarki zo.
Salamu, salamu, mai kowa mai komai.
Ina malam zai bi? Ina ma ba haka kenan ba, bi haka, zo, zo haka.
Buɗe mai mana ya zo.
Ya come here, come on, come here.
Ga mufti jamhuriya na Ghana, namu jama'a zai buɗe farawan aiki za a maktaba na sarakuna na Ghana, a Sheikh Doctor Usman Sharubutu. Allah ya zamanin shi. Allah ya sa mun ga alheri yawa lokacin shi. Allah ya kara muka alheri mu alheri. Amin. Mun zama mashkura.
A waya daga, ya daga. Ya, ya, ya. Ba da, ba da.
Daga shi kenan.
Ni daga, ni daga, ni daga.
Allahu Akbar.
Ai farin ciki na bai da iyaka a yau. Bai da iyaka a yau, kuma ba ni kaɗai ba, duk wanda ke nan ina farin ciki. Yau za mu samu ofis namu da wajen sauke baƙi namu, mu sarakan Ghana na Accra, Greater Accra gaba ɗaya. Ai ba abin da ya kai yau farin ciki gare mu.
Mun gode sosai.
Ni ne Sarkin Sabon Zango.
Sarki Bako.
Sabon Zango, Greater Accra.
Mun gode sosai.
Aboki, ban magana, yau na yi magana. Ni ka sani sosai ko? Ok, Sarki Wangara kenan, Greater Accra, Vice Chairman. Ina ta ma mun daɗe muna tunanin wannan aiki, amma sa'an da muka yi yau ne Allah ya kaddara. Wanga aiki ba wai na sarakai ba ne, muna yi ma jama'a ne. Don wurin taro, wurin conference, wurin menene duka ya fito daga nan. Mu dai mu ne shugabanni, shi yasa abin da za mu yi duka jama'a ake yi ma. Shi yasa da ikon Allah mu kuma yau alhamdulillah tunda mun cut sod za a fara wanga aiki, jama'a duka sun ci amfani. Wanda muna zuwa programs, ana conference, mu je mu haya wuri, yau mu ya mun yi namu, kaga kaman ba damuwa, ko me za mu yi kowa ya zo nan. Shi yasa da samaruna da manya da ƙungiyoyin musulmai duka wannan abu su ake yi ma. Shi yasa Allah ya taimake mu.
Amin, amin.
Alhamdulillah, ai wanga ya fito fili. Abu da yawa muna yi ba mu fitowa da shi fili ne. To wanga dai dole ya fito fili. Shi yasa mu alhamdulillah masu me ake yi nan, mu kuma mun fito fili su ga muna abu da yawa. Kullum muna nan muna musu aiki, ba sai problem ya zo mu je wurin gwamnati mu je mu yi magana ba ji ba. Ka gani, amma yanzu wanga fili fili ne, kuma an gina, kowa ya gani ya san kamar a ga waɗanda suka yi ƙoƙari aka gina wannan aiki.
Kuna da wasu supporters da suke supporting ko dai kuɗin masallaci ne ko ya?
Eh, ya kuri wanga ba ko kobon masallaci ciki. One, sarakuna na ta ma muke da talakawa. Shi yasa muna da hanyar da waɗansu kuma suke taimaka muna. Amma wanga ka duba kaga akwai flag bayan ka. Wanga banner ga na company Ecodet kenan. Ina shi kuma advisor ne ma sarakuna tun da ya saba da mu, yana ba mu haji guda guda, yana ba mu kayan sallah, kayan azumi duka tare da shi muke harka. Shi yasa in an ce sarakai da shi ciki, shi advisor ne sarakai, shi ma ya kama zai fara.
Akwai wanda kuma za su ci gaba, mu kuma sarakai akwai wanda za mu yi duka. Shi yasa mu duka gaba ɗaya ke yi da aljifun, da kokarinmu da aljifunmu. Sa wani kuma na so ya yi wani abu, alhamdulillah, ya zo ya taimaka.
Ko kaman kai ma ka iya.
Ga chairman da kanshi, ga chairman da kanshi, wanda yake ba yau ke taimaka muna ba. Tun da, shi yasa yau ya zo.
Well, abin da ya kawo mu ne shine duban muhimmancin sarakuna da kuma hidiman da suke ma musulmai da al'umman zango. Aka kuma ya kamata a samu su office inda ke za su gamuwa, domin duk wanda bai da shugaba, wato kai tsammanin wani ci gaba. To shugabannin mu ne sarakunan mu. Su suna himma sosai sosai. So kamar wato zango mu ci gaba. To dole sai a samu office da yake za su dinga haɗuwa suna mai suna decision domin amfanin mu. Sa abin da
Wanga project, how soon will it start?
By next week ya start, kuma idan mun fara kuma ba tsayawa shi an kare. Kuma ga important ƙwarai ƙwarai, batun sarakuna ne, da an fara ba tsayawa shi an kare. Gudun wata 2 an kare. Insha Allah, kuma mun zo nan kuma a zo a buɗe mana shi insha Allah.
Mun gode sosai.
A ba godiya.
Ni Sarkin Mamprusi Greater Accra, third vice of the Council of Zongo Chiefs. We are most grateful today to have this sod cutting for the construction of our head office. It's going to be the head office of National Council of Zongo Chiefs. Greater Accra, we have kept long without having the main office for all Zongo chiefs. Now we are going to have it constructed. And inshallah, now that the sod is cut, I'm sure by 3 months, 2, 3 months, you'll see the office standing here. So anywhere now we go, we have our head office of Zongo Chiefs. We are most grateful to the National Chief Imam for cutting the sod for the construction to start. And we thank you, Zongo Hausa TV. We are most grateful to you. Allah bless you too. Amin.
Ne ma ni, salamu alaikum. Ni ne Malam Ibrahim, Sarkin Basar, Ibrahim Bawa. Wannan lamari na Allah ne. Allah yau ya nuna mana wannan rana, Allah ya sa rai kuma ya more. Duk sarakai yau kowa na cikin murna tunda yau malam ya zo cut mana sod. Gurinmu shine mu ga mun yi office, mun samu baki suka fito ko ina, mu samu masauki, kuma mu dinga tara jama'a. Aiki mu ne da za mu ma talakawanmu. Yau Allah ya sa rana ya kai yau ga, Allah ya sa a yi da mu, Allah ya sa kuma mu ci albarkansa.
Kana kamar wanga construction za a yi ya taimaka ma duba masallaci ne ƙara kyau ko ya?
Ya taimaka wa musulunci baki ɗaya, komai na musulunci ya taimaka masa, ba masallaci kadai ba, ko menene. Muna bayan wannan ma kun zo ku ji ma abubuwa da dama da sarakai za su. Bayan wannan shine naku Ibrahim Bawa, Sarkin Basar.
Salamu alaikum. Jama'a, Allah ya kara mana daɗin kai. Allah ya kara mana daɗin kai. Abin da aka fara yau ga, Allah ya sa mun ga farkon sa, mu ga ƙarshen sa lafiya. Arzikin da ke cikin Allah ka ba mu. Mu sarakai duka Allah gama hankulan mu wuri guda. Allah ya sa a yi da mu lafiya. Alhamdulillah.
Wato abin da akwai shi ne, wallahi mu duka mun murna ƙwarai da gaske. Wato ni ne Sarkin Banda na Greater Accra baki ɗaya, Alhaji Baba Tela. Wato yau muna da murna ƙwarai. Da idan muka kira conference, kada saruka su fito garuruka su zo. Wato muna haya hotel ne, ana bashi ne da yawa. To yanzu mu da kanmu za mu samu office mu baki ɗaya. Yau Allah ya sa mu duka mun zo mun gamu.
Cikin office na an ɗakunan kwana ne ko dai?
Eh, dakunan baki, kamar sarakai suka fito waje suka shigo, da hotel muka haya muna ba su. To an samu dakuna da offices. Kuma batun aure ne, akwai inda za a zauna. In batun gado ne, akwai inda za a zauna. Wato duk baki ɗaya ba taba yi ba. Yanzu in Allah ya buɗe muna hanya, za mu yi cikin wannan hukuma. Masha Allah. Mun gode. Mu ma mun gode ƙwarai. Mun gode.
Jama'a, salamu alaikum. Ni malami ne na Nufawa ne, limamin Nufawa ne. Abinda ake yi nan, na ji daɗin shi ƙwarai. Domin da za a yi da wasu baƙi suka fito daga nesa su zo, da kuma za a yi office wani council na batun aure da batun gado, batun wasu abubuwa, problem na da yawa, ba yi ana solving su. Kuma da ofisin da za a yi na National Chief Imam da sauransu. Isa yana da kyau sarakuna kuma suka ba da goyon baya. Allah ya saka ma sarakuna da alheri, Allah ya ma sarakuna albarka ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai. Kuma shi chairman da kanshi, Dr. Mustapha Ibrahim, Allah ya saka mai da alheri. Kuma da kuka zo, Allah ya saka muku alheri. Kasan mu Ghana muna zaman lafiya, Allah ƙara mana zaman lafiya. Masu kawo fitinu daban-daban, Allah ya sa wannan fitinun duka ya wargaje, niyyar su ya bata.
Mu Ghana mu yi zaman lafiya. Ƙasashen da suke tashin hankali kuma, Najeriya, Nijar da sauran garuruka, Allah Ubangiji ya sa su ma su samu zaman lafiya, su solve problems su da kansu. Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Mun gode sosai. Game da cut sod da anka yin ga, ya murnan ka yake, ya farin cikin ka yake?
Wannan abin murna ne, abin tarihi ne, abin da yake ba za a taɓa mantawa ba a tarihin Ghana. Don tun da ake wannan council kusan wurin shekaru 50 kenan. Amma ka duba yau Ubangijin Allah ya sa za a gina mana palace wanda yake ko ina ka fito, in ka zo ka halarce mu, ka ziyarce mu, za ka ga lalle ana sarauta a nan Ghana. Banda wannan kuma muna da wuri na tarurruka, kuma za a gina shi kuma yadda kuma a nan gaba za mu iya tarban baƙi daga jihohi, don nan ne headquarters. In kana jin National Council of Zongo Chiefs, nan ne headquarters. Kaga wani lokaci in mukan gudanar da tarurruka, idan suka zo, wannan gini zai iya tarban su, ba sai mun je hotel hotel ba. Banda wannan kuma tarurruka musamman za a riƙa gudanarwa a nan. Sannan abin tarihi ne, National Chief Imam da kansa da kansa kuka ga ya riƙe pinkas ya gina. Kuma wannan shi Shehu Mustapha, wannan ba shi ne farko da ya saba gudanar da irin waɗannan abubuwa na a zo a gani ba. Shi kuma wannan ƙungiya tasa ta ƙara shiga, ta ƙara tabbata da kuma ƙara kasancewa zakarar gwajin dafi a ƙungiyoyi masu zaman kansu, masu taimakawa a fannoni daban-daban a nan Ghana. Wannan abin da ta yi, wannan na nufin cewa National Council of Zongo Chiefs na tafiya kafaɗa da kafaɗa ne da National Chief Imam da kuma gwamnati da duk wani abu da ke da da'awa na ƙoƙarin ganin cewa an tabbatar da an aiwatar da harkoki na ci gaba a wannan ƙasa. Mu dalilin da yasa wasu ke ganin kamar suna wasu faɗe-faɗe, a'a, rashin sani ne. Aka ce ya fi dare duhu, kuma rashin sani yakan sa baƙo ma ya sha ruwan wanka. Shi yasa rashin sanin abubuwan da muke yi ne, muna abubuwa da dama na za a zo gani. In kuka lura, hatta gwamnati ba ta yin wani abu sai da mu. Amma ai gishiri ba shi ke nuna wa mutane ga yadda yake a cikin miya ba. Masu cin su ke faɗi. Shi yasa dalilin da yasa kenan kuke jin ba ku jin wasu abubuwa game da mu. A taƙaice dai abin da zan iya gaya muku kenan.
To baba, wannan ƙungiyar, ya sunan ƙungiyar hala?
Wata ƙungiya kake nufi?
Ƙungiyar da suke son su taimaka ma, ko suke haɗa kai, ko suke haɗa gwiwa a yi wannan construction, ya sunan su?
Sheikh Mustapha, ka gane ai, wato kowa ya san shi kuma ya san ƙungiyar da yake jagora.
ICODES.
ICODES, ka gane ai. Ita ICODES ba wannan ne abin a zo a gani da ta fara yi ba. Tana gina masallatai, tana taimakawa marayu, tana taimakawa gajiyayyu, tana taimakawa a fannoni daban-daban na raya addinin Islama. Kuma ba yau wannan ƙungiya, in ka ji yadda wannan ƙungiya ta faro, ya baka mamaki. Wannan ƙungiya ke tabbatar maka cewa sannu-sannu baya hana zuwa, sai dai a ce an daɗe ba a kai ba. Don da lokacin da aka fara wannan ƙungiya, mu da a gabanmu, mu ganau ne ba jiyau ba, gabanmu aka fara ƙungiya. Yau aka ce irin ayyuka na a zo a gani da ƙungiyar nan ke aiwatarwa a cikin wannan ƙasa, to namu ne kawai mu ƙara wa shi shugaban wannan ƙungiya, Dr. Shehu Mustapha, ƙara masa addu'a, Allah ya ƙara masa lafiya, ya ƙara masa ƙwarin gwiwa. Wannan ƙungiya kuma Allah ya riga ya mata ma ƙarko na dandabino daga irin waɗannan abubuwa da take aiwatarwa.
Sarki, mun gode sosai. Allah saka da alheri. Kuma Allah taimaka.
Na gode. Shikenan.